Wallahi Umma, ni kaɗai na san irin zaman da nake yi a cikin gidan nan.
Umma, kuka kike ko Abba ne ya dake ki?
A'a, Abba ai baya doka. Baba Mero ba ta sona. Shi kanshi Mai Nasara. Wallahi zaman haƙuri nake da shi. Gashi kuma ita Fauziya ta fito da asalin halinta.
Kwana 7 babu sallah? Haba Salima.
Ji tsoron Allah gaskiya.
Menene idan kin yi kwana 7 baki yi sallah ba, ke dai ba biyan buƙatar ke nema ba?
Kuka bana son tauraruwa ta ta dashe a cikin gidana.
Me yasa kake son lalle sai ka aure ni?
Ramlat, wannan shine babban burin mahaifina.
Ramlat.
Na'am.
Lala, ina son yi auren sirri.
Ina son irin wannan game ɗin. Yana burge ni. Na amince.
Na shiga uku. An sace min kayan da ƙawata ta kawo min ajiya.
Ki ji tsoron Allah, Fauziya.
Lala dakta. Waye ke mana sata a cikin gidan nan in ba ke ba?
Ka san kana da ɓarauniya a gida. Ya za ka rinka shigo da kuɗi haka?
Wallahi baba, ko tsinke ban taɓa ɗauka a cikin gidan nan ba.
Zan samu naira miliyan 1 in baka.
A ina ki samu naira miliyan 1?
Sata zan yi.
Ai ni dama na san ba sona kake yi ba. In ba haka ba, me yasa mutum zai yi laifi sannan kuma ka goye da bayan shi? Wane ne Shattima Wan?
Wani abokina ne wallahi ya dame ni, ya takura min.
Wai ni dan Allah, me matan nan ta baka? Ta mallake mun kai.
Ha'a. Wai me ake ta kiran ka an yi maka miss call ya kai 10 baka daga ba?
Ka ɗauka mana.
Shatima ne ke kira ni.
Kamar yadda take zaman aure, ni ma zaman aure nake.
Zaman gidan nan sai ana haɗawa da kisisina.
Lalle irin naki sanaben kenan da irin naki karuwancin da makirci da kika iya.
Mai Nasara, shin kana cikin hankalinka kuwa?
Sakar yan uwa.
Mu gaskiya mamman ba ɓarauniya ba.
Ke?
Ya isa. Wannan cin kashin da ake ma a cikin gidan nan ya ishe.
Wannan wani irin sakarcin banza ne? Kai kake aurenta ko ita take aurenka?
Kada ki manta idan aka tarwatsa rayuwarta, rayuwar 'ya'yanta gaba ɗaya kaina zai dawo.
Ba sai ki kaɗa su su watse ba, kin ga in suka watse ma sai ki cika ranki babu babba kayan.
Ashe har yanzu baki canza.
Wallahi.
Dalla malama shi to. Babu sauran wata doguwar magana tsakanina da ke.
Saboda haka ba wanda ya isa wulaƙanta min ya. Ku sai ku san da dare yayi.
Idan har kika bari mijinki ya fara tausayin kishiyarki, to tabbas rayuwarki tana cikin hatsari.
Na shiga uku.
Kai da ma can a ukun kiki.
Boka, na shirya ɗaukar duk wata kasada akan rayuwar aurena da kuma rayuwar mijina.
Karbi nan. Za ki dafa wannan maganin da fitsarin kowace irin dabba. Zinatu tana tako kafarta cikin gidan kafin ta ƙarasa ɗakinta. Ki watsa mata shi a fuskarta.
Wallahi na tsane ki. Ƙurewar tsana. Shin kana cikin hankalinka kuwa?
Ko mutuwa tana jin kunyar idan mahaifiya.
A hakan kike so su kalle ki a matsayin uwa a cikin gidan nan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Salima.
Gidana yayi kamar ba nawa.
Sassan jiki duk sun kasa ɗauka, tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai bata da murfi kamar jaka, bare in abin ya dame ka Sarkin ɗawainiya, mai hana a waiwaya, mai jimirin wuya, mai aiken idaniya.
Tsoka ce guda ɗaya jikin mutum wacce babu girma. Idan ta gyara dukkan jikin mutum za ya gyara shi ma. In ko ta ɓace dukkan jikin mutum za ya ɓaci shi ma. Kyawun takin mutum.
Garin daɗi na nesa, yanzu nesa ta zo kusa.
BO9 Data.
BO9 Data.
BO9 Data.
Da BO9 Data komai zai zo maka cikin sauƙi.
Ina muku lale marhaba. Albishir tare da gabatowar BO9 Data.
Takensu shine nagarta da sauƙin sarrafawa.
Za ku iya sauke manhajar BO9 Data a Play Store da kuma App Store. Da BO9 Data za ku iya yin subscription, biyan NEPA bill da kuma examination fee. BO9 Data, nagarta ga kuma sauƙin sarrafawa.
Ina 'yan online business, ina 'yan TikTok, ina 'yan Instagram, ina 'yan crypto, ga dama nan ta samu. Ku yi amfani da BO9 Data.
BO9 Data data ce da ta sha bamban da irin sauran datar da ku saba amfani da shi.
BO9 Data suna da ƙwararrun ma'aikata domin kula da customers har na tsawon awa 24.
Ni ma ina amfani da BO9 Data, don haka kuma ku yi amfani da BO9 Data domin nagarta da kuma sauƙin sarrafawa.
BO9 Data.
Za ku iya tuntuɓar BO9 Data akan nombar waya kamar haka. BO9 Data taku ce.
Daga ina kike?
Ai baka da hurumin da zaka tambaye ni wai daga ina nake.
Saboda kin ga babu yadda na iya, shi sa ke yin abin da kike so ko?
Wannan kuma kai ta shafa.
To shikenan, akwai ranar da za ta zo da ba zan juri wannan sakarcin naki ba wallahi.
Ina maka murna. Allah ya nuna mana rana.
Ke?
Na?
Ke ba waya ki tana ringin ba ne?
Ina gani adda. Kawai bana buƙatar ɗauka ne.
Awo, ke to me yasa ana miki waya ba za ki ɗauki waya ba? Wannan ai wannan wulaƙanci ne. A rinƙa maka waya kana kallon wayar mutum amma ba za ka ɗauka ba? Ai shine ƙarshen wulaƙanci.
Ba wulaƙanci ba ne. Kawai mutanen da suke kirana ne ba ni da buƙatar su a cikin rayuwata, shi yasa bana ɗauka.
Bai kamata a ce za ki hukunta kowa ba, alhali wasu 'yan tsirarin mutane ne suka yi miki laifi.
To adda.
Na san da mahaifinki na nan a raye, ba zai yarda da irin wannan halayyar ba, saboda shi mutum ne da Allah ya shi mai son mutane, mai son jama'a.
Aka kuma aka yi rashin sa'a, duk da son mutanen nasu aka haɗa baki aka kawar mana da shi.
Wai, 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 wai. Wannan yarinya za ki tayar min da tsohon fami na. Gaskiya ne. Gaskiya ne. A cikin mutane lalle dai kam akwai masu kirki akwai marasa kirki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mutum mugun ice ne, ko ya mutu sai an ɗaura shi. Zuciyar mutane cike take da son zuciya.
Wannan gaskiya ne wannan yar. Wannan gaskiya ne. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Wani ina Fadil yake ne?
Ya gama kukan nashi, yau shi aka shi gurin baban shi ya gaji ya bacci.
Kai, wallahi ko dan yaron nan ma shi yasa na kosa a bikin baban shi. Ko ya koma gurin shi shi ma ya samu natsuwa, hankalin shi ya kwanta.
Ni abu ma mamaki yake bani adda. Ni ban taɓa ganin yaro wanda baya son mutane irin wannan ba. Har kuka yake fa shi sai a kai shi gurin baban shi.
Ai fara'a shi sai dai Maryam da take neman ta zama maman shi.
Biki ga kwanaki ma fara'a da ya rinka yi ba, ya rinka damuwa ɗan nan sai an kai shi gurin ta lalle sun je sun gaisa. Shi dole sai an kai shi da ɗokinsa da komai. Sha'anin yaro kenan.
Jininsu ne kawai ya haɗu. Ina tunanin shi yasa ma yaya dage sai ya yi auren.
Wannan gaskiya ne. Su ƙara haƙuri tunda an riga an saka lokaci, kuma lokaci ya kusa kamar yau ne ga mai yawan rai. Sai shiga an yi an gama.
To Allah ya kai mu mu sha biki.
Amin. Allah ya kai mu. Allah ya nuna mana.
Amin. Amin.
Dausi.
Na'am.
Amma abin da mamaki, ta yaya Karima Shehu ashe sun bar gidansu na gado sun siya?
Ai ba abin mamaki ba ne ba. Saboda gidan gado ne. Me bi rikicin yan uba ne yasa aka siya.
Babban abin takaicin ma sun ce ba su san inda suka koma ba.
Shine babban matsalar ma.
Shiga mota mu je.
A'a. Alhamdulillah. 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 Ha! Wow! Allah na. Kai!
Yanzu ya za mu yi kenan?
Ni ma tunanin da nake kenan, ta ina ma za mu fara. Amma baki san gidan wata 'yar uwarta ba?
Gidan wata antinta na sani tun muna tare.
Wayyo Allah, no way.
Ke ce kika matsa? Karima tana tare da wayan nan. Ni ba na tunanin tana tare da wannan waya, saboda idan ba wannan waya kin ga babu wannan bidiyon fa.
Ba ki da tabbacin cewa ta canza waya ko bata canza ba.
Haba Firdausi, sai ta zama da wannan wayar tata har shekara ɗaya? Ai kwa talaucin da yayi yawa.
Bilkisu, abin da kika kasa fahimta, shakkar da muke so mu goge.
Kin ga Firdausi, kawai mu haƙura. Saboda ina tunanin har abada ba za mu sake haɗuwa da ita ba. Da mun fara baran baran mukai ko kin manta ne?
To shikenan, Allah ya sa mu dace.
To, amin dai ya Allah.
Ahmad, ni kam in tambaye ka mana.
Ina jinki.
Wai me yasa ka daina tausayi na? Me yasa ka dage akan cewa sai ka ƙara min kishiya? Me na rage ka da shi?
Ba ki rage ni da komai ba.
Ahmad kenan. Na rage ka mana.
Ke ke ganin haka? Ni a yanda nake gani kin fi min matar da zan aura ma gobe.
Kaga Ahmad, kada ka sake yaudara na da wa'innan kalamomin naka na yaudara.
Ke kanki kin sani kalaman da nake gaya miki ba ƙarya ba ne ba. Kalamai ne wanda suke da rai da motsi. Ke ma kin san da haka.
Ai ko ba sa motsi. Kuma sannan ko kindir ma ai bai kai su daskarewa ba.
Ai motsin su ne yasa muka kai matakin da muke na zamantakewar mu. Kuma kin san duk abin da ba shi da motsi, kin ga ba shi da rai kenan.
Kawai dai ka fito ka gaya min, saboda bana haihuwa shi yasa kake so ka ƙara aure ko?
Point of correction. Aka dai umarci ni na ƙara aure.
Ahmad kenan. Amma dai kai karan kanka ka san bana son kishiya.
A wani lokacin dole ce take sa muke runguma abubuwan da ba masu saboda zaman lafiya.
Har abada ba zan taɓa zama inuwa ɗaya da kishiya ba, kuma kai ka sani.
Wallahi Aisha tausayi kike bani.
Tausayi? Lalle Ahmad. Wato kai ma kenan ka yarda bani da wani amfani a cikin gidan nan sai dai in ci in je bayi.
Kar ki fassara min magana ta ba tare da kin yi sharhin ta ba.
Ba wani nan. Kai ma saboda bana haihuwa kawai ka juya min baya.
Ina son ki, ina ƙaunar ki. Wallahi na fi buƙatar kasancewa da ki fiye da 'ya'yan da za mu haifa.
Saboda su za su iya bari na a kowane yanayi. Ke ce matata, kuma ke ce za ki bani kulawa a duk lokacin da nake buƙata, a duk yanayin da nake ciki. Shi kawai ƙara aure na umarni ne na mahaifiyata.
Ahmad kenan. Yau ne rana ta ƙarshe da zan yi hawaye na ƙarshe wai don za ka ƙara yi min kishiya.
Haba Aisha, me yake nufi haka?
Ina nufin yau ne zan yi hayan tankoki na yaƙi waɗanda za su zo su hana wannan juyin mulkin da ake ƙoƙarin yi min a cikin gidana.
Me zaki kenan?
Duk wani sauyi da za ka gani a cikin gidanka, kada ka tuhumi kowa, ka tuhumi kanka.
Salamu alaikum. A'a. Oh, Malam Fadil. Me kake ci ne? Wai kai har yanzu Fadil baka bambance biskit da wafa? Sarkin ciye-ciye.
Fadil kenan. Wato har yanzu baka iya bambance biskit da kuma wafa saboda kaga duka suna cikin leda. Sani da zuwa.
Sanninki. Ina hajiya?
Ako yanzu nan ta shiga ciki. Ni ma Fadil ne ya taso ne ya ce min yana jin yunwa, sai in ce mishi ya ci biskit kafin gama girki.
A cici kenan sarkin ci.
Bari in je in kawo maka abinci.
To shi kenan. To, yanzu abincin sai mu ci tare kenan. Za ka ci tare da ni? Amma fa tuwo ne. Malam Fadil. Wow. Bismillah ya Allah.
A'a, to kai wa ya gaya ma wannan? Na? A'a, a'a, ni ba na son harkar karanta. Ka gane? Ka saurara ka ji abin da zan gaya ma. Kana ji na? Duk abin da ya kamata a tanada, ya kamata a ce an tanade shi. Kaga bikin nan ina ji da shi. Gagarumin biki nake so a yi, ba na son wasa. Duk abin da kuɗi zai yi, in dai magana kuɗi ce kada ji tsoro. Yawwa, yawwa. Eh, good. Yes. Ba wata matsala ko? To alhamdulillah. Eh. Hello, salamu alaikum.
Haba masoyina, haba farin cikin zuciyata, haba annurin da ke haska zuciyata. Yau fa gaba ɗaya ba mai waya da kai ba.
Ki yi haƙuri. Ai soyayya ki tana nan a cikin zuciyata. Mun waya ta yi kaɗan ta haifar mana da matsala.
Ka zo rayuwata, ka ƙirƙiri wata duniya, ka gina katafaren daula. Idan ka tafi ka bar ni, baka zagaya da ni duniya cikinta da wajenta ba. Zan ɓace a cikinta. Wataƙila idan na ɓace, ko da na yi ihu, ba za a ji ni ba.
Ki yi haƙuri, kwana nawa ne duka ya rage sarki da sarauniya mu tare a masarautarmu. Eh?
Haka ne kuma fa. To Allah ya kai mu.
Amin, amin, in an jima za mu yi waya, insha Allah.
To amin ya Allah, sai an jima, sai mun yi waya.
Wani, oyo ba za ki, to shi kenan dai sai an jima.
Ka kula min da kanka. To sai an jima, Allah ya kai mu, sai mun yi waya.
Kai. Allah ya amsa.
Ke irin wa'annan kalaman ku ba na tsofaffin mutane ba ne ba. Za ki sa tsohon mutane ai zuciyar shi ta buga.
Ke? Ai bai ga komai ba. Na tsaya kallon ruwa, kwaɗo ya min kafa. Ai ba a komai ba in gaya miki. Ai sai ma na shiga daga ciki.
Kai. To wallahi idan har kina irin wa'annan kalaman a gaban Adnan ko ba abin da zai hana zuciyar shi bata buga ba.
Wallahi can ta matse mishi bai isa ya hana ni nuna mijina soyayya ba. In zai mutu sai dai ya mutu ko kuma ya haɗa zuciya ya mutu.
Cap. Ki ce akwai sauran kallo.
Kai, me aka yi da maza? Ai ba ai komai ba ma. Sai ma na shiga daga ciki tukuna.
Gaskiya ne hajiyata.
Kin ga ina zuwa ma.
Ka sai kin fito.
Waya magana wayan nan ne. An gane komai?
To, akwai damuwa gaskiya. Wannan wayan fa faman da aka yi mata. Ba ta dawo da abubuwan da aka rasa ba ciki.
To amma kana nufin babu wani yadda za a yi a dawo da su, inda na ga kamar za su dawo?
Gaskiya ba wata hanya. Da dai a ce iPhone ce ma, shine za a iya samun abubuwan su iya dawowa. Amma wannan wayar gaskiya abubuwan ta ba sa iya dawowa. Kuma iPhone din ma ko da ta yi nasarar dawo da su ba sa playing gaba ɗaya.
Wannan shine ake nufi da ƙofa ta buɗe ana munna. Yanzu kuma gashi ƙofa ta rufe. Shikenan, ba damuwa, ba wayar.
To, shine.
Ba damuwa, da Allah ka turo min da account number.
Ke?
Zan san me zan turo ma, kai ma in Allah da zaka ji daɗin haka. Na gode. Na gode bros. Sai mun yi waya insha Allah. Na gode. Hai. Wannan shine Indiyawa suke cewa tere mere sapno yaro ke dilmile.
Ka santa ne?
Kamar na taɓa ganin fuskan nan, amma na rasa inda na santa. Kuma ai yanzu ba wai sai ka san ma mace ma za ka je ka mata magana ba. Kawai in dai ka ga mace ta ma, to kawai ka je ka fitar da abin da yake cikin zuciyarka. Yanzu dai kana ganin wannan ka san ta yi. Ta yi a ƙira, ta yi a magana, ta yi a sura, ta ko'ina duk inda ake ganin number one ka kalli wannan ka san eh ta kai. To kaga yanzu idan na tafi mata a waladin, idan na je wajen ta sai in zama rujulun.
Kaga malam, ba wai tsaya ka cika da surutu ba, in san ta kake ka bi ta, ka je ka yana ta. Amma ba ya kara kana wani kama kama kana wani wannan ba.
Bari in je da muryata za ta abin nan banni. Sorry.
Duk zumuɗin ne?
A banni kawai.
To a da lafiya. Allah ya ba da sa'a. Ka gyara dai tafiyar ka san kai mata wannan tafiyar ba ta karɓe ka ba.
Haka tuna min da wani gwamna.
Allah ka gyara tafiyar ka, in kai mata tafiyar ba ta dace ba.
Amincin Allah ya tabbata a gare ki. Kamar fa na san wannan fuskar.
Ta iya yiwuwa, saboda a duniyar da nake rayuwa kai ma a irin ta kake rayuwa, ba wani abu ba ne in mun san juna.
I like your confidence. Ina son in ga mace mai confidence irin ki. Da Allah ya sunan ki?
To ai ni komai nawa yana da farashi. Ina nufin komai da komai nawa yana da farashin da ya dace.
Ciniki ya ba da.
Cash kike so ko kuma transfer?
I accept cash, saboda shi transfer yana iya ɗaukar lokaci kafin a ji sauƙansu.
Ni kaina na fi buƙatar cash akan transfer. Wannan tsarin naki ya mun. Ina zuwa. Yes.
Wow.
100,000 ne cash. Shine farashin sunan da nake so in ji. Ya sunanki?
Sunana Karima Shehu.
Wow, Karima Shehu. Ni sunana Adnan.
Adnan?
Adnan.
Ina jin ka, ai na kace ka sani.
Ba personal muka taɓa haɗuwa ba ni da ke. A waya na ga hotonki.
Hotona a waya? To wayan wa?
Waya Bilkisu Bili.
Bilkisu? Ni ma na taɓa ganin hotonka a wayarta. Amma wallahi ni da na san abin da ya sa ka tsaida ni a nan kenan, da ban baka ko minti ɗaya a cikin mintoci na na yi magana da kai ba.
Saboda me?
Ba ma tare yanzu, saboda na gano 'yar kunama ce ita, bata san halacci ba.
Ni ma ba ma tare da ita.
Ba kwa tare da ita? Duk yanda take bubbudawa a kanka take wani babakere, ba ta son kowace mace ta raɓe ka?
Gaskiya nake faɗa miki, ba ma tare da ita kwata-kwata. Saboda akwai ƙudurin da yake cikin zuciyarta, so take ta cika wannan ƙudurin a rayuwarta, ni kuma cika ƙudurinta rushewar rayuwata ne. Shi yasa nake so kamun ta cika ƙudurinta, ni kuma nake so in rugurguza ta.
Ban gane ba.
Nabila, kin san me yasa na kira ki?
A'a, sai kin faɗa. Amma tabbas na yi mamakin da na ga kiran ki kwatsam haka.
To ai kaɗan ma ya rage ai. Da sai dai a kira ku kawai a ce muku na mutu.
Subhanallahi, baki da lafiya ne?
Nabila, abin da yake damuna. Ciwon da yake damuna, Nabila. Ai gwara ma a ce ni na ma mutu ma na huta, saboda abin da yake damuna ba shi da magani.
Har yanzu ban fahimce ki ba.
Ahmad da shi da wannan makiran uwar tasa sun shirya min makirci ta yadda za su barar da ni a rayuwa, ta yadda za su kashe ni.
Subhanallahi, me yake faruwa ne?
Mahaifiyar shi ta ba shi izini domin ya ƙara aure, ya auri wannan yarinya kuma ya kawo ta cikin gidan nan mu ci gaba da rayuwa ne da ita. Kuma kin san Ahmad baya taɓa tsallake maganar mahaifiyarsa, duk abin da ta ce masa shi yake yi. Ni kuma wallahi ba zan iya yin rayuwa a cikin gidan nan a ce ni da Ahmad wadda wata a tsakiyar mu ba. Wallahi ba zan iya ba. Kuma ta ba mu Ahmad umarni. Wannan umarni ko da ta ba mu Ahmad a waje na tamkar tsallakan siraɗi ne. Mai rabo ne zai iya tsallakewa.
Wani umarni ne wannan?
Ta ba shi umarni ya ƙara aure. Ya auri wannan yarinyar da take magana a kanta. Kuma kin san halin Ahmad baya taɓa bijire ma maganarta. Ta ce mai ya auri wannan yarinyar. Ta umarce shi da cewa ya raba zuciyar shi biyu, ya ba mu wata guda ɗaya. Ta umarce shi da cewa ya auro ta ya kawo ta cikin gidan nan mai zaman aure tare. Nabila, ba zan iya ba. Nabila, wallahi ne kuma ba zan taɓa yadda hakan ta faru ba. Zan yi wannan yaƙin ko da ko za a ce wannan yaƙin shine sanadiyar mutuwa na a doron duniya. Sai na yi shi domin ba zan taɓa karaya, dole sai na fafata an yi wannan yaƙin da ni ko da zan rasa rayuwa na kuwa. Ba zan yadda Ahmad ya auro wata ya kawo ta cikin gidan nan wai a matsayin kishiya na ba.
Aisha, ɗan sofar da kafanki. Kwantar da hankalinki. Ga wannan ki sha. Ki sha, kina kwantar da hankalinki. Ki sha. Ki sha a hankali a hankali. Kwantar da hankalinki.
A'a.
Ki natsu.
Nabila.
Na'am.
Yaushe kika zama malamar jinya?
Ki ɗan bani ɗan wasu mintuna. Zan miki wani bayani wanda na tabbatar da cewa in dai kika yi amfani da su, za su cire miki duk wata damuwar da take cikin zuciyarki.
Nabila, ta yaya kenan?
Aisha kenan.
Hello? To shikenan. Ga nan zuwa insha Allah.
Girma irin na so sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka.
Alhamdulillah, na gode wa Allah.
Saurinta ya fi komai bata da murfi kamar jaka. Bare in Girma irin na so sassan jiki duk sun kasa ɗauka.
Su ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai, bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka, ka fitar kar ya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya, mai hana a waiwaya, mai jimirin wuya, mai aikan idaniya.
Tsoka ce guda ɗaya jikin mutum wacce babu girma. Idan ta gyara dukkan jikin mutum za ya gyara shi ma. In ko ta ɓaci dukkan jikin mutum za ya ɓaci shi ma. Kyawun takin mutum.
Garin daɗi na nesa, yanzu nesa ta zo kusa.
BO9 Data.
BO9 Data.
BO9 Data.
Da BO9 Data komai zai zo maka cikin sauƙi.
Ina muku lale marhaba. Albishir tare da gabatowar BO9 Data.
Takensu shine nagarta da sauƙin sarrafawa.
Za ku iya sauke manhajar BO9 Data a Play Store da kuma App Store. Da BO9 Data za ku iya yin subscription, biyan NEPA bill da kuma examination fee. BO9 Data, nagarta ga kuma sauƙin sarrafawa.
Ina 'yan online business, ina 'yan TikTok, ina 'yan Instagram, ina 'yan crypto, ga dama nan ta samu. Ku yi amfani da BO9 Data.
BO9 Data data ce da ta sha bamban da irin sauran datar da ku saba amfani da shi.
BO9 Data suna da ƙwararrun ma'aikata domin kula da customers har na tsawon awa 24.
Ni ma ina amfani da BO9 Data, don haka kuma ku yi amfani da BO9 Data domin nagarta da kuma sauƙin sarrafawa.
BO9 Data.
Za ku iya tuntuɓar BO9 Data akan nombar waya kamar haka. BO9 Data taku ce.
Girma irin na so, sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai, bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka, ka fitar kar ya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya,